Minhu ta iya akwai wanda ya fi ka fikihu. Ni yanzu ba ina muku karatu ba, ai ba dalili ne da yake nuna cewa na fi ku ba. Ko dalili ne? Ta yi wa kai da kake saurare na ka fi na fahimta abin da nake karantawa. So da dama akwai wani ɗan uwa da muka karatu da shi, ɗaki ɗaya muka zauna lokacin da muka karatu a Kaduna. Mun taɓa zuwa wajen Asadus Sunna da shi. A gaisa da malam. Allah dai ya mai baiwa ta fahimtar karatu sosai, yana da fikihu. Sai ce ma Asadus Sunna yana so zai riƙa karatun wasu littattafai a wajensa. To sai Asadus Sunna, shi kuma Asadus Sunna ya san wannan littafan da ya lissafo, ni kuma na yi su. Sai ce ga malam nan ka je ka yi a wajensa, wanda kuke taron nan ya iya littafan, ka yi su a wajensa. Shikenan da muka dawo gida sai ce dama ka iya? Na ce to ai ba bai kamata in ce maka na iya ba. Ko kuwa? Kaga zai zama na yi tasgiya ko? In wani ne ya faɗa ce na iya, to kaga sai in zo maka. Da muka zo muka fara, ni nake karanta mashi, nake fassara mashi, amma kuma ya fi ni fahimtar karatu. Zan karanta in fassara mishi, shi kuma ya fi ni wa fahimta. To haka abin yake, kaka ɗauka cewa wani matsayi da ka kai kafi kowa. Ka ɗauka cewa kai wata daraja ce Allah ya bayar a wanda ita ce jarabawa da aka ma Annabi Musa tsakanin shi da Khidir. Ba haka ba ne? Ita ce jarabawa da aka masa. Kaka ɗauka cewa kafi kowa. Ka ɗauka cewa kawai kana karatu akwai wanda kuke daidai da su a fahimta, akwai wanda sun fi ka fahimta, akwai wanda suke ƙasa da kai a fahimta. Yanzu karatu ake, mutane na biya media. Akwai wanda manyan malamai ne ke bi suke kallo. Inda kuskure suke su kira mu su ce waje kaza da aka ce kaza ba daidai ba ne. Kaga mun samu confidence da ƙarfin gwiwa ko mun samu ba. Ban manta kafin in fara tafsiri, ran da zan fara tafsirin Alkur'ani a nan majalisunmu da ke Karo, sai da na sa aka ɗauki tafsirin kafin a sa ta a WhatsApp, sai na tura ma wani malami na Kaduna. Sai na ce mashi ya saurari wannan tafsirin, idan ya ga zan iya yi to ya gaya min in ci gaba, idan ya ga ba zan iya yi ba to da Allah ya gaya min daina kawai tun daga rana. Ya tura mishi, ya saurara, ya saurara, ya saurara, ya ce za ka iya, ka ci gaba. Na samu aminci ko ban samu ba. Wani kawai zai ɗaura rawani ya ce shi ba wanda ma zai gaya mashi cewa ya gane ko bai gane ba. Akwai matsala wallahi, akwai matsala. To sai ke cewa ruba yake cewa laysa bi faqihin fal fiqhu hibatun min Allah yu'tiha Allah man yasha'u min ibadihi. Fiqhu kyauta ce daga Allah, Allah yana ɗaukan ta ya ba ma wanda ya ga dama cikin bayansa. Kyauta ce kawai, ba yawan karatu ba ne. Fiqhu na fahimtan ilimi kyauta ce. Yasa yau daga cikin abin da ya jawo matsala sai hasada ta shiga tsakanin malamai, shine ganin cewa na fi wani karatu to bai kamata ya fi ni jawabi haka zai yi haka, bai kamata ya tattauna mas'ala kaza ba ne ya kamata in tattauna. Addini zai yi da haka? Ai akwai mas'alar da duk karatunka yanzu Allah ya ji kamalar da ta sani Rijiyar Lemu ba dan ya mutu ba. Lokacin da rikicin Abdul Jabbar ne ya taso, da aka zo ana maganan wa zai zauna da shi, mai da ta sani ya ce? Ya ce yana ganin Malam Kabiru Bashir ya fi cancanta ya zauna da shi saboda shi ya fi shi bin mas'alar da yadda ya kamata. Amma kaga da Sani ya yi goman shi 20 ɗinsa, kai in ma ana ɗarinsa a ilimi ya yi ɗarinsa a ilimi. Amma me ya ce? In dai tattauna mas'alar ce ya fi shi cancanta. Yanzu akwai malamin da yanzu yana da ilimi sosai, amma idan aka zo aka ce za a yi zama a yi munazara tare da wani mujrimi ko ɗan bida'a, wala ba zai iya yin komai ba, amma kuma ga karatun, wallahi ba abin da zai iya yi, amma yana da karatun. Ba haka ba ne? Yanzu Asadus Sunna Kaduna, yanzu kaga yana da ƙwarewa a munazara. Ai zaman shi a munazara, wannan zaman da kake yi tattauna da yan shi'a, tattauna da yan bid'a, wani ƙwarewa ne da fiƙiu da Allah yake ba wanda ya ga dama, ba yawan ilimi ba ne. Akwai da dama malaman ƙasar nan ba za su yi abin da yake ba, ba za su iya ba. Wasu mas'alan ma in sun taso kan ƙadiyar shi'a, wasu ma dole kiran shi za su yi dan shi yake bibiyan matsala yadda ya kamata. Shi kaga yana da fatayi a wajen.
To ba dalili ba ne dan kana da karatu ya nuna cewa komai kai ne zaka tattauna ta, wanda ya tattauna ta yayi shigi-shigi ko bai zama ahalin a'a. Dan ta iya wa kai abin da zaka iya bincike akai idan ka ba zai ga wajen ba, ni ido na ga wajen. Ba haka ba ne? Ni wannan yana gaya min Malam Sheikh Malam Ishaq Barista, babban malami ne a Kano, yake cewa ya sha zuwa tafsirin Dr. Sani Rijiyar Lemu. Dr. Sani Rijiyar Lemu ya tattauna wata mas'ala, sai an tashi zai samu Dr. Sani ya ce ai da ka kawo kaza da kaza, sai Dr. Sani ya ce kai kuma wallahi haka ne fa. Kaga yanzu kaga shi dakta hankalin shi bai kai wa, saboda ilimin faɗi gare shi, baharun ne la sahila lahu, kogi ne wanda bai da iyaka. To sadara ma wasu za ga in mun tattauna wasu matsala zo ne ya kira ka ya ce malam na ji ka ce kaza kaza, a cikin abin da ka faɗa akwai kuskure, sai in ce kawo min kuskuren guda uku, sai ka saka ko ɗaya. Kenan akwai kuskuren ko babu? Ka ƙarya yake kenan. In dai akwai ya kamata aka kawo. Ka ce karatu na da na yi kaza, na ya faɗa kaza, ko na ƙalubalanci na ka aya, na ka hadisi, na yi kaza, a cikin karatun ka ce eh akwai kuskure. Sai na ce dan akwai wanda ya ce min ya tadda kusakurai cikin wani karatu da na yi aƙalla sun kai guda 10 zuwa 15, sai na ce kamun guda uku, ya kasa kawo ko ɗaya. To yanzu ya zan in gane cewa na yi kuskura tunda ba ka kuwa ƙwaya ɗaya ba? Na ce kamun ƙwaya ɗaya, ƙwaya uku cikin guda 15 ɗin, saboda in gane in gyara. Bai kawo ko ɗaya ba. Sai na ce to ƙarya kake kenan. Jama'a kun bai abin da kyau? To wannan shine abin da malai yake nufi. Shi fiqihu Allah yana ba mu wanda ya ga dama ne. Fahimta ce Allah yake ba mu wanda ya ga dama. Ko a cikin sahabbai za ga fahimtar su kowa da yadda yake fahimta, ba haka ba ne? Kowa da Allah yadda Allah ya sa mashi fahimta. Yanzu idan ka duba cikin sahabbai, idan wajen karatun Qur'ani ne, su annabi ya ce mu je mu karɓi karatun Qur'ani a hannunsu. Kaga su Abu Musa al-Ash'ari, su ne qurra Abdullah ibn Mas'ud. Waye annabi ya ce afqahu hadhihi al-umma, wanda yafi kowa fiqhu cikin wannan al'umma? Mu'az bin Jabal. Kaga in babin fiqhu ne Mu'az bin Jabal. Waye kuma ya zaman to mufassiri wanda yafi kowa gane tawili da fassaran Alqur'ani? Abdullah bin Abbas. Dan ko kadiyar da kawarija ya taso aka zo ana ta kace kace, sun zo sun ɗauki Qur'ani sun ce inil hukmu illa lillah, ba hukunci sai na Allah, za su yaƙi Ali. Yadda kaga Boko Haram nan ne. Waye ya je, wa aka tura? Aliyu yana da fahimtar kai, sai da Aliyu ya ce babu wata aya da ta sauka a tudu ko a kwari, a lokacin zafi ko a lokacin sanyi, face ni na san ma'ananta, ku zo ku tambaye ni, ba abin da ban sani ba. Amma kaga da mas'alar kawarija ya taso, wa ya tura? Shi ya tabbata kansa? Sai ya tura Abdullahi bin Abbas dan ya je ya tattauna da su, dan ya san yana da ƙwarewa da sanin tawilin fasarar Qur'ani. Da ya je ya ce duk ayan da suke ji da ita su kawo ta, duk ayan da suke ji da ita wanda yasa suka ɗau makamai za su yaƙi gwamnatin Ali, su kawo ta. Su 6,000. Malam da ya je duk ayar da suka kawo sai ya ce to ai ba ananta ba haka yake ba, gashi gashi, sai ya mata fassara yadda annabi ya fassara. Wallahi malam sai da mutane 4,000 suka tuba, suka haja makamansu. Sauran 2,000 kuma aka ja aka murkushe su da suka ke tuba. To kaga a nan wannan yana nufin haka shi ba kuma ba ne, ta yau akwai mas'alar da kai kana da ƙwarewa a kanta. Da yanzu wani idan ya shiga maka mas'ala ta tafsiri, za ga yana ta wasan wasan yara a cikinta. Allah ya bashi fatahi a kansa. Ka duba Malam Jafar, Allah ya gafarta masa. Ka duba idan Allah ya bashi fatahi kan tafsiri, ba wani abu ba ne. Babu wani abin da yake zai kawo ya kawo sabo. Duk abin da ka je na karanta yana cikin littafin. Kuma ba ma zurfafawa yake ba. Amma kaga fatahi ne da iya zance. Akwai wanda Allah ya bashi fatahi kan hadisi. To malam sai ke cewa amma lakin izastagallaha, idan mutum koyi hijacking ɗinta, Wannan ma han tafa'a biha, ya rabu da ita ko kuma ya jingina da ya amfana da ita. Fiqihun da kake ganin ta shi ke magana. Mutum kamar ya hijacking ɗinta, wa in ahmalaha, yayi sakaci da ita, za ta lalace. Sannan me zai faru? Qauluhu, da inda ya ce fala ta'jalanna, kar kai gaggawa, wala tadkhulanna fi shay'in minhu hatta tas'ala wa tanzura. Kar ka shiga duk wani mas'ala sai kayi tambaya, kayi kuma nazari akai. Yasa ana gaya muku kan wannan mas'alar ta nazari, wallahi ku yi taka sansan. Miyagun malamai yanzu suna nan sun wasa ubansu. Neman duniya da neman koyi jama'a yanzu ya shiga ran malamai. Saboda kowa so yake tara jama'a, ya tara abin duniya. Ana kiran mutane su zo su ba Allah, su suna kiran mutane su zo su bi su. Ana mutane su zo su zama bayan Allah na ƙarai, su suna kiran mutane su zo su zama bayan su. Kunu rabbaniyina, amma su zo su ce kunu su zama rabbani, amma za su zama bayi nasu. To ka koyar da irin wannan malama. So da dama zaka zo ka ga shirme kala kala, fatawa kala kala. Kai fa akwai malamin da aka taba tambayansa kan cewa wani ne game da abin da ya shafi ƙwallon nan. Shi da yake ƙwallon ta shiga ransa, dan da aka yi wani menene me shi ya je gabatar da lakca a wajen, a filin ƙwallon. An taba shekaran da aka za mu sun yi match, ya je gabatar da lakca game da match din ƙwallo. Domin sani ba kowace aya zai kawo, kowace hadisi zai kawo, wallahu a'lam. Sai aka tambaye shi aka ce ya halatta wanda zai buga match ya aje azumi? Ya ce ya halatta. Ya ce ya halatta. Zai yi match ya aza azuminsa. Ya ba da wannan fatawa. Suka karɓa hannu biyu suka yi kabbara. Akwai wani malami da aka a Kaduna wannan rigima ya faru. Sai da muka kace na ce kan wannan mas'ala. Saboda wallahi batar da mutane aka shirye. Shi kuma tambaya aka zo aka yi, aka ce ai idan mutum zai tafiya ai zai iya aje azumi. To idan za ka yi tafiya da matanka, idan ka aje azumi, ta aje azumi, za ku iya saduwa? Ko ba za ku iya saduwa ba? Da rana zai iya yiwa ko ba zai iya ba? Zai yi, ko ba haka ba? Tunda ba ta azumi ba ka azumi, ba ku iya saduwa. So amma sai aka kasan mutane ɗan iska ne, su kullum so suke su riƙa ma Allah wayo. Sai suka ma malamin tambaya kan cewa shin ya halatta in ƙirƙiri tafiya ko dan in sadar matata? Ya ce ya halatta. Ya ce ya halatta. Ya halatta, ya ce. Wannan abin sai a Kaduna muka ta rigima kan wannan abin. Ko mutane sun karɓa hannu biyu, wallahi bata ce. Mugun jahilci. Yanzu ka gani kenan sun zama kamar ashabu sabti. Ko ba gaba ne? Wallahi sun zama ashabu sabti. Yace ya halatta su kirkiri tafiya, ba fa magana tafiya ta zo ne, a'a ya halatta ka kirkiri tafiya. Saboda kai ka sami matanka da rana ana azumi. Nan ma aka yi kabbara aka ce na'am. Mala yayi fatawa. Akwai wani malami ya taɓa ba da fatawa cewa ya halatta musulma ta auri kirista. Ya halatta musulma ta auruwa kirista. Ai ga sunan suna ta yi ai. Ba ka jin labarin musulman da suke auren kiristoci? To ƴan iskan malamai su suka ba su wannan fatawar. Wannan fa su ne ba annabi yake cewa du'atu ala abwa bi jahannama. Suna nan sun wasa wukansu, annabi ce kira suke zuwa ga ƙofar jahannama. Wanda ya karɓa musu annabi ce za su jefa shi. To a nan mala yake cewa idan ka duba a nan hatta ta kai nazari hal tatakallam fihi ahadu min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, shin wannan fatawa ko kuma ilimi da aka kawo sahabban manzo Allah sun taɓa yin jawabi akai? Hazihi wasiyatun azima, wala ya ce wannan wasiya ne mai girma. Idza a'jabaka kalamun min ahadin fid din, idan wani maganan wani.